A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a shirinmu na fassarar mafarki. Ina sanar da mu kafin sanarwa, za mu yi magana akan mafarkin saduwa da yake yawaita. Saduwa, mafarkin jima'i tsakanin maza da mata, masu aure da marasa aure, suna yawan yin magana a kai. To abin da za mu yi magana, wai me yake yawan kawo shi ne? Me dalilai da yake yawan kawo shi? Na samu kaman dalilai guda huɗu wanda suke sawa a yi mafarkin jima'i, mafarkin saduwa kenan, ga wayannan dangogi na mutane, maza, mata, masu aure, marasa aure duka. Amma kafin mu shiga cikin topic ɗin, ina sanar da mu lokacin kira ƙarfe 2 zuwa 4 a zahar agogon Najeriya, 10 zuwa 12 na dare agogon Najeriya. Awa biyu kenan, awa 2 da rana, awa 2 da daddare. Mutane su yi haƙuri su dinga bin wannan lokutan. Ya zama na yanzu kusan duk minti 5, ya aka ce dai ƙarfe 7 na safe ta yi, to kusan duk minti 5 sai waya ta shigo mun. Kusan duk minti 5 daga nan har ƙarfe 12 dare, kusan duk minti 5, minti 3 sai waya ta shigo, minti 5, minti 3 sai waya ta shigo. To gaba ɗaya kuma abin ai ya zama ni ba butun butumi ba, irin abin da za a saƙa shi kwamfuta tana aiki da shi, to ko shi ana mai caji. Saboda haka yan uwa, akwai wasu abubuwan daban, a dinga daurewa ana kira a wayannan lokutan. Akwai wasu sabgogin da ake yi wanda su ma wanda ake wannan sabgar da su, su ma suna buƙatan lokaci. Saboda haka to wannan lokaci gashi nan free ne, ba si ko sisi ba ko kwandala na ware shi na ba da muke yin wannan. To da Allah ya kamata a dinga ƙoƙari dai ana bari wannan lokacin ya yi. Allah ya taimake mu. Dan dai ƙoƙari ake a ɗan haska fitila, mutum yana bacci ya tashi, idan akwai wani abu da yake buƙatan ya gyara ya gyara, in kuma akwai wata damuwa da yake ciki ya ɗan yi farin ciki da irin mafarkan da yake kusan. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ake yin abun da ake na fassarar mafarki. Allah ya datar da mu. To kafin nan ina gayyatar ku maulidi gaba ɗaya. Ina gayyatar 'yan wannan makaranta tamu gaba ɗaya, ina gayyatar su maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ga sanarwar, bara in danna muku.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، خير نزار خير حي وهالك.
Sayyadi Abbas Hussaini Sadauki na gayyatar al'ummar musulmi zuwa karatun maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lungun Malam Sadauki Dala Kano, wanda ya saba gabatarwa duk shekara tare da mai ja masa baki Malam Ma'azi Shita Ahmad.
Wanda za a gabatar kamar haka: ranar Juma'a 11 ga watan Rabiul Awwal
shekarar 1444, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Oktoba shekarar 2020, lokaci ƙarfe 9 na dare zuwa wayewar gari. Wurin da za a gudanar da maulidin lungun Malam Sadauki da ke kan titin Dala kusa da rijiyar Ɗan Kada. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su a lambar waya kamar haka: 08027747064 ko kuma 08039404107.
Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، خير نزار خير حي وهالك.
Barkanmu da dawowa. Muna magana akan abubuwa guda huɗu da suke kawo mafarkin jima'i. Na farko tunani. Tunani. Tunanin nan mutum yakan tsinci kanshi a cikin tunanin shi al'amarin na jima'i da saduwa ɗin. To wannan tunanin idan ya yi Saitara, wato yayi control ko domination zan ce, ya mamaye zuciyar shi da ƙwaƙwalwar shi, to ƙwaƙwalwa in tayi capturing ɗin abun, to zaka iya kwanta bacci kaga kana yi. Kaga kenan wannan bai da fassara kenan, hadithun nafsi ne wannan, zancen zuci ne. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, kallace-kallace da karance-karance. Kallo, mutum ya sa wa kanshi kallo na wato films wanda suke sa sha'awa. YouTube, a buɗe wannan bidiyo, a buɗe wannan bidiyo wanda wato za su motsa sha'awa. Wannan ga tsawa'an ga ɗa namiji da ƴa mace, da wa'an ga mai aure da wanda bayi da aure, da wanda take da aure da wanda bata da aure. To kallon wannan kafin bacci ko da rana ne, ƙwaƙwalwa in tayi capturing za ka iya kwantawa ko za ki iya kwantawa ki ga kina mafarkin jima'i. Wannan shi ma kan ma ki doso ni da shi ki kira ni, ko kan ma ka kirawo ni ka doso ni da shi ka ce wai ka yi mafarki na jima'i kana so ka ji fassara. Kawai abin da ka kwanta kana tunani ne aka nuna maka shi a bacci, tunaninka ne wannan. Sai na uku, aljanu kenan. Aljani idan yana tare da mutum ko aljana in tana tare da mutum, namiji za ka samu aljana tana tare da shi, to zai dinga yin mafarki da ita, suna tarawa da ita. Ita ma mace idan tana da aljani da suke cewa jinnul ashik ko namijin dare, to shi ma zai dinga tarawa da ita. To ta yaya za ka bambance ko ta yaya za ki bambance? Galibi wadda take da jinnul ashik, mace da take da jinnul ashik, namijin dare, kuma more especially idan tana da aure, ita ce za ta fi gane wannan formula. To za ta ji cewa ta fi jin daɗin jima'in mafarkin akan na fili da take yi da mai gidanta. Na mafarkin ya fi ƙayatar da ita, ya fi burge ta akan wanda take da mai gidanta. Takan samu ta yi wato jima'i da mai gidanta ba tare da ta gamsu ba, ba tare da ta abu, amma kuma na baccin sai ta ji sanda aka yi ta gamsu kuma ta fi jin daɗi. Wata batatan ma inda mai gidanta ne ba ta jin komi, amma sai a cikin bacci kuma tana jin daɗi. Wani lokacin kuma zai zo a siffan mace ne ma, mata ne kamar mace tana neman ki da hakan, amma dai duk da haka zaki ji kina satisfying, kin fi son na baccin fiye da na filin. To wannan aljani kenan. Then abu na biyu shine wato shi galibi na aljani, wata hanya da ake daɗa gane shi, sai a tashi kuma sai a ga alaman fitan mani a jiki, danshi kenan a jiki. To haka tashi aka ga danshin nan, wannan mafarkin kan ma ka doso ni da shi, da issue ɗin wai kana so ka ji fassara. Eh, kan ma ka doso ni da shi, ba da wata fassara, wannan mafarkin shaidanu ne na aljanu ne. Shine wanda Annabi sai ce alhulumu minash shaidani. Ina ga Shehu Abdulgani Nabulisi a cikin Ta'dilul Anam shine yake faɗan wannan, cewa an tashi an ga ruwa a jiki bayan mafarkin jima'i, wannan bai da fassara, hulumu ne kawai, daga shaiɗan ne. Saboda haka mutum sai ya ci gaba da hirzi daga da magunguna na shaidanu, sai ya ci gaba da wato amfani da su. To na biyar shine wanda zai iya zamowa ya ɗaukaki ma'ana, wanda shi mutum ba wani tunanin abin kake ba, ba wani kallo kai ba, ba wani abu. Saboda haka sai mutum kawai katsam ya mafarki yana jima'i, kuma ya yi jima'in kuma ya ga har ya biya buƙata, kuma da ya tashi ya tashi bai ga wani danshi a jiki ba. To wannan shine muka yi bayaninsa a baya. Mun yi dogon bayani akan mafarkin jima'i, musamman irin wannan yana nuna biyan buƙata ne. Eh, mutum yana da buƙata kuma buƙatar za ta biya. Idan mace ce kyakkyawa ya mafarki yana jima'i da ita kuma har ya biya buƙatansa, to suka ce duniya ce, duniya ce ta samu, ga duniya nan za ta taho. Kawai sai dai a yi mutum kashedi, a masa gargaɗi ya yi hankali kuma da duniya da irin sharrinta da fitintuninta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa.